Littafin Rumfar Bayi, littafi na 8. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na 7 lami lafiya, na shigo cikin littafi na 8 ɗin. Littafi mai taken Rumfar Bayi na Afra Bai. To alhamdulillah, ga mu dai cikin littafi na 8 ɗin. In ba ku manta ba, a littafi da ya gabata, wato littafi na 7, mun kwana ne inda Samira ta yi murmushi ta ce, lallai kam Allah ya yi wa Turaki zuciya mai matuƙar kyau. Turaki, abin da nake so ka gane, tausayinta kaɗai kake yi Turaki. Don haka a shawarata ni dai, in har kana son ka ganta a cikin farin ciki, to lallai ka ‘yantar da ita kawai daga bauta, amma kada ka yi kuskure da gangancin danne mata haƙƙin ka ce za ka aure ta. Muddin ka danne mata haƙƙi ka ce za ka aure ta, to a lokacin ne za ka gane babban kuskuren da ka tafka. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta fice. Turaki ya shiga nazari da maganarta. Inda a littafi da ya gabata, wato na 7, inda muka kwana kenan. A halin yanzu cikin littafi na 8 ɗin za mu ɗora daga nan. Don haka don jin yadda za ta kasance, sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun da haɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewar a madadin Afra Bai da kuma Ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe ke muku fatan alkhairi. Ai sauraro lafiya cikin littafi na 8 ne. To alhamdulillah, wannan kenan. A gefe guda kuwa, Jalal yana kwance a kan gadonsa, zazzaɓi mai zafi ne ya rufe shi ba kaɗan ba. Khadija ce ta shigo zuwa ɗakin nashi, ganin halin da yake ciki ne ya tsorata ta sosai, saboda har karkarwa yake. Da sauri ta fita ta shashin Gimbiya Kilishi ta sanar da ita. Hankali a tashi Gimbiya Kilishi ta shigo shashin nasa, tausayi ya bata sosai, ta san kuwa ko lokacin da yake ƙaramin yaro baya so ko kaɗan mahaifinsa ya masa faɗa akan gaskiyarsa. Muddin aka yi haka, to lallai dole kuwa za a samu matsala, dole za ta koya wa Surayya hankali, duk saboda ita haka ya faru. Mai magani aka zo aka ɗauko fara duba shi, Khadija tana gefe tana ta masa sannu. A gefe ɗaya kuwa mutanen kuwa, to ina nufin su Umaima fa kenan, wani ƙauye suka je a can kusa da Sandamu, Sandamu, Sandamu. A nan suka samu wani hatsabibin ƙaton matsubbaci mai tsubbu. Surayya ta fayyace masa damuwarsu, dariya yayi inda ya buga ƙasa ya buga ya ce, ni fa ban ga wani aure tsakanin wannan baiwar da ƙanin mijinki ba, babu aure tsakaninsu. Sai dai akwai wani haske da yake tattare da ita yarinyar ɗin da kuma hasken da zai haɗu a nan masarautar. Surayya ta ja dogon tsaki ta ce, ya wuce na yancin da za bai wuce na yancin da za ta samu a gobe ba wannan hasken kawai. Malamin nan ya mai tsubbun nan ya sake duba ya ce, to yanzu na fahimta mai kike so ai. Surayya ta ce, so nake kawai ana gama yantar da ita a gobe ta yi gaba ta bar masarautar mu, domin ba na son ta ƙara waiwayar ƙasar Daura baki ɗaya. Umaima ta jinjina kai ta ce, lallai Surayya ta cika shi Umar mace. Mai tsubbu ya buga ƙasa ya buga ƙasa ya kalle su kamar an yi an gama ran ke daɗe. Kyauta mai girma ta yi masa cike da farin ciki suka bar wurin. A gefe guda kuwa washe gari sosai Juwairiya ta ji sauƙi sosai domin kafafunta ƙyal da ƙyar take iya tafiya dai a haka. Fadawa suka shigo har rumfar bayi suka ce ana neman ta a fada. An sai da Laure suka shirya tsab domin labari ya gama bazuwa akan ‘yantar da Juwairiya da za a yi. Murna ta yi ba kaɗan ba, su ma suka taya ta. Lallai kam Allah yana son Juwairiya da alkhairi. Daga zuwa rumfar bayi sai barin bauta baki ɗaya. A fada an cika makil, jama'a na nan ba kaɗan kaɗan ba. Jalal ne kam akan wurin da yake, inda ɗingisa ƙafa take har zuwa royal family duk an hallara, kowa ya samu waje ya zauna. Surayya kanta daɗi take ji domin ta san abin da ta ƙulla, har wani gagara take yi a gama ‘yantar da Juwairiya ta ɓace daga rayuwarsu. Juwairiya ko tana sa ƙafa a fadar idonta suka kai kan Jalal da yake hakimce fuskarsa ba yabo ba fallasa, don sosai yake jin daɗin ‘yantar da ita da za a yi. A hankali ya ɗago ƙwayar idanunsa ya sauke a kanta yana aika mata da wani irin saƙonni masu wuyar fassarawa a gare ni. Gabaki ɗaya zuciyarsu ya shiga bugu inda ya fara ninƙaya da ambaliya da tsalle. Jalal ɗin ma haka gani yake kamar plan ɗinsa ba zai masa wani amfani ba. Masu sauraro, me kuke tunani zai faru kuma me plan ɗin Jalal? A gefe guda kuwa a gaban ɗumbin jama'a, waziri ya zo ya ‘yantar da baiwa Juwairiya kamar yadda al'adar masarauta take.
Wani irin numfashi mai nauyi ta sauke, farin ciki ya ziyarci zuciyarta, bata taɓa jin irin wannan yanayi a rayuwarta ba. Jalal da kansa sai da ya ji wani irin sanyi a zuciyarsa, yau kam zai iya zama tarihi, babbar rana a wajensu. Daga inda yake kallon yadda Juwairiya ke sake murmushi haka ba ƙaramin daɗi ya masa ba, har sai da sauran bayi suka shiga congratulation ga Juwairiya cike da murna, suna jin daɗi, da ma a ce su ne aka ‘yantar, domin a wajensu idan aka ‘yantar da baiwa kamar an sake haihuwarta ne, za ta fara sabuwar rayuwa mai cike da ‘yanci da farin ciki. Addu'a aka yi sosai, taro ya watse. Jalal na fita daga fada ya koma shashinsa, ya sa jakadiya ta turo masa Juwairiya can bayan shashin nasa, inda suka haɗu yana magana mai muhimmanci, inda in yana da magana mai muhimmanci nan yake zuwa. Jakadiya ta jinginar da kai ta tuno lokacin da suka sanar mata ta taimakon da Turaki ya mata da kuma furucin da ya yi na santa ko yanayin fuskarta. Sai da jakadiya ta fahimci Juwairiya ba ta son Turaki, Jalal ne fa a zuciyarta. Zainab ba ƙaramin murna ta yi ba, inda ta maƙale Juwairiya a jikinta tana jin daɗin yadda za ta iya haɗa jikinta da ita yanzu. Samira ce ta ƙaraso wajen su tare da Khalid domin ɗan uwanta ne. Dukansu mamakin kamanninta suke yi da Ammi har zuwa lokacin. Samira ta ce, "Na taya ki murna sosai." Juwairiya murna take cike da farin ciki ta ce, "Na gode ƙwarai." Khalid ya kura mata ido yana nazari tare da tunanin zancen su da Sarki Jalal yau da asuba. Allah dai ya sa yarinyar ta amince. Wani bawa ya zo wajen ya yi kiran Samira, ta yi musu sallama ta koma gabanta. A ɗaki Samira ta tarar da Turaki a zaune, ta ƙarisa wajensa ta ce, "Gani an ce kana kira na ko abokina?" Ya ɗago ya kalle ta kafin ya ce, "Na yi tunani kan maganar ki fa ta jiya, Surayya." Wayyo Allah. Samira ta ce, "To me ka yanke hukunci a kai kenan? Za ka tilasta mata aurenka ne ko kuma yaya?" Turaki ce, "Ba zan taɓa yi wa Juwairiya dole ba, don haka ba ni da niyyar yin haka." Samira ta yi murmushi ta ce, "Na ji daɗin yadda ka zauna ka yi tunani mai kyau. ‘Yantar da ita da aka yi wannan zai taimaka mata sosai ya sa ta a farin ciki. Sai dai ni fa wallahi yarinyar nan tana min kama da Amina sosai da sosai, matuƙar kama, kamar har ya ɓaci." Turaki ya gyara zama ce, "Me kike nufi? Wace ce kuma Ammi?" Samira ta ɗan muskuta. "Ammi amaryar mai martaba, wato kakana nake nufi. Kakana." Turaki ya girgiza kai, babu alaƙar da zai haɗa Juwairiya da ita a gaskiya, domin kuwa Juwairiya iyayen Juwairiya a masarautar nan suka haife ta. Na ji labarin 'yan asalin ƙasar Daura ne. Samira ta jinjina kai ta ce, "Haka ne, to na yi wannan tunani ne ma." Jakadiya ta samu Juwairiya ta sanar mata da saƙon Sarki Jalal. Kallo Juwairiya ta yi domin a tsorace take, ba ta zaci me ke tsakanin Yarima da Jalal, wai Yarima da Juwairiya ba. Jakadiya ta dawo ta zauna a gefe ta ce, "Kar fa ki damu Juwairiya, ina bayan ku ke da Amale. A halin yanzu ki tashi ki je kiran da yake miki." Juwairiya tana ɗingisa ƙafarta ta ji wani irin faɗuwar gaba, muryoyi kawai ta shiga ji a kunnenta kamar ana kwala mata kira. Waige ta fara yi, fiskokin su Laure, Hansai, Rabi, Zabba'u, Zainab kaɗai take gani daga waje. Tana jin wani irin ihu da wani abin da ya zo tsaya mata a wuya ya hana ta komai, gabaki ɗaya jikinta ya fara rawa. Jakadiya ta ce, "Ki tafi mana, kin san ba a barin Amale ya zauna yana jira." Juwairiya ta gyaɗa kai tana tafiya ta sake ji kamar kiranta ake, amma ina, gaba ɗaya zuciyarta a dagule take, ji ta gaba ɗaya gangar jikinta ba ta ƙaunar zama a cikin masarautar. Jalal na zaune kan wani ɗan dakali yana faman zuba ido, duk ya biya rame saboda wani irin yanayi da yake ciki da tunani da yake yi duk lokacin da ya shige shi haka yake kasancewa. Yanzu dai addu'ar shi ɗaya kawai, Allah ya sa ta amince da plan ɗinsa. Hango ta ya tana tahowa, hankalinta kamar baya jikinta. Da sauri ya tashi ya ƙarisa gare ta, ganin kamar ba za ta iso ba. Tana ganin shi ta limshe ido tare da dafi kirjinta, wani sanyi ne da ya ji ya ratsa ta shi ma haka. Jalal ya kama hannunta, "Ya jikin naki? Da fatan kin samu lafiya." Juwairiya ta kura masa ido ta kasa furta komai. "Ki yafe mini, ki yafe mini. Na san ni ne silar shigarki cikin wannan hali." Juwairiya gaba ɗaya zai ta yi numfashinta na neman wani irin yanayi, shiga da ɗaukewa yake. Jalal ganin haka ne kawai ta faɗo jikinsa babu shiri, a rikice ce, "Me ya faru? Ba ki jin daɗi ne? Ko kuma baki ji daɗin ‘yantar da ke da aka yi ba ne? Na ɗauka yau ranar farin ciki ne." Juwairiya ta girgiza kai, idanunta na fidda ƙwalla, ta ɗago daga jikinsa tana kallon ƙwayar idonsa ta ce, "Ka taimaka min ranka shi daɗe." Ya murmushi cike da jin daɗi mai sanyi ya ce, "Ba ki son auren Turaki ne?" Ta kalle shi da mamaki kafin ta girgiza kai. "To menene taimakon da kike so na yi miki?" A zuciyarsa kuwa yana addu'ar Allah ya sa dai ba wai za ta buƙaci abin da ya fi ƙarfinsa ba ne. Idan ya buƙaci ta gudu daga masarautarsu ta bi Khalid ƙasar Zazzau ta amince.
Yarda zai samu ya yi shirinsa sosai, domin ba zai taɓa bari ta zauna a nan Turaki ya aure ta ba, dole kawai ya samar musu mafita. Ji kawai ta ce, "Ka taimake ni Yarima, zuciyata ko saƙon guda ba ta so ta ƙara a wannan masarauta. Idan har na ci gaba da zama zan rasa rayuwata baki ɗaya." Zaro ido Jalal ya cike da al'ajabi, mai hakan ke nufi? Me ya same ta dare ɗaya daga samun ‘yancinta? Yanayinta kaɗai yake kallo, tabbas she is not normal. Akwai abin da ke damunta, akwai abu a ƙasa, domin ƙwayar idanunta kaɗai a rikice take. Ya sa hannu ya share mata hawayen da ke fuskanta domin tausaya mata da ya dole akwai abin da aka mata. Dolensa zai kare ta daga sharrin cikin gidan sarauta. Kwantar da murya ya ce, "Na ji, kwantar da hankalinki. Na yi wannan tunani yanzu. Wannan ya zo min da dama. Ya yi amfani da wannan opportunity ɗin, zan haɗa ki da Khalid, ɗan uwan matan Turaki ne. Zai tafi da ke Zazzau, za ki zauna a wajen shi kafin in gama shiryana da nake yi in waiwaye ki." Juwairiya ta damƙe hannunsa cikin nata cike da jin daɗi. "Ka min alƙawari za ka neme ni, ka yi mini alƙawari duk inda nake komai daren daɗewa za ka waiwaye ni. Ni kuma na maka alƙawari zan jira ka har zuwa lokacin da za ka zo min da amsata." Jalal ya ƙara jawo ta jikinsa ya rungume ta cikin wani irin yanayi na tausayi, har zuciyarsa yana ji kamar zai rasa wani abu ne mai muhimmanci a rayuwarsa ko a jikinsa. "Na miki alƙawari, na miki alƙawari, na miki alƙawari Juwairiya, na miki alƙawarin nemo ki a duk inda kike, zan nemo ki, zan kuma zo miki da saƙon zuciyata." Numfashi ta ja kafin ta ce, "Na gode sosai Amale." Duk suka sauke ajiyar zuciya kamar yadda suka tsara da shi da Khalid haka yayi kuma. Zai saka Shamaki ya fitar da ita ta ƙofar baya, sai su haɗu a can wata tawagar da Khalid za su wuce da ita zuwa Zazzau. Juwairiya ta shige rumfar bayi da gudu ta je ɗakin su tana rusa kuka. Hansai tana ciki tare da Laure suka tare ta suna murna, ba su san me ke faruwa ba. Kallon su ta yi kafin ta faɗa jikin su tana wani irin kuka mai ban tausayi, hankali a tashe suke tambayar ta lafiya. Juwairiya ta dafe ƙirji ta ce, "Umma, ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ba zan iya ba Umma, zuciyata da gangar jikina tamkar za ta tsage nake ji Umma." A rikice Laure ta ce, "Me ke damun ki Juwairiya?" Juwairiya ta fashe da kuka. "Umma, zan bar rumfar bayi, zan bar rumfar bayi Umma. Zan bar rumfar bayi, zan bar masarautar Daura baki ɗaya. Idan ba haka ba to tabbas Umma zuciyata za ta iya fashewa na mutu. Ji nake na tsane duk wani numfashin da zan shaƙa a wannan masarauta." Hankalinsu ba ƙaramin tashi ya ba, kuka sosai suke yi domin ko sun fahimci sihiri ne a jikin Juwairiya. Kun san mutanen da da saurin canfi. Gidan sarauta fa kenan, sun sha ganin ire-iren waɗannan matsaloli. Jakadiya ce ta shigo da sauri, ita kuma kuka take ganin su a hakan ne ba ƙaramin karya zuciyarta ya ba, ta shiga kwaso kayan Juwairiya domin Jalal ya mata bayanin komai. Ita ma a ganin ta ƙila wannan haske da ya zo musu domin ya bayyana wa Juwairiya asalinta ne, domin kuwa kamar su da Ammi da aka faɗa mata da shi Khalid ɗin da ya zo ba su ɓoye mata komai ba, ba su ɓoye wa Jalal ba ma. Sun faɗa mishi yadda suka samu Juwairiya da yadda ta zo gare su. Jalal ya girgiza sosai, ya sha alwashi in dai yana raye to sai ya nemo ma Juwairiya asalinta. Wannan takaitacce kenan farko kuma somin taɓi daga cikin labarin sarautar rumfar bayi. Littafi na 8. Mu je zuwa. Wannan kenan. A gefe guda kuwa Hansai ne ta kamo hannun Jakadiya suka fita waje. Jakadiya ta ce, "Ki haƙuri Hansa'u, a gani na duk abin da ke faruwa alkhairi ne da yardan Allah a wajen Juwairiya. Kika sani ko wannan tafiyar da za ta iya zamo sanadiyar saduwarta da ƴan uwanta na usuli?" Hansai kuka ta fashe da shi shaɓe-shaɓe ta ce, "Haka ne Jakadiya, amma ina za ta nufa yanzu, wa take da shi?" Jakadiya ta ɗan waiga ganin babu kowa a wajen ta fayyace ma Hansai duk abin da ta sani tsakanin Jalal da Juwairiya. Hansai cike da zaro ido da mamaki ta sake baki, ta kasa gaskata maganar Jakadiya. Amma babu komai, ko ba komai ta ji daɗin taimakon da Jalal zai wa Juwairiya, gashi kuma Allah ya kawo wa Juwairiya ranar da za ta yi bankwana da bauta. Jakadiya da Laure da Hansai suka fito a sirrance domin su fidda Juwairiya daga ƙofar rumfar bayi, suka ci karo da Shamaki na jiran su. Juwairiya ta yi wa rumfar bayi kallon bankwana sannan ta kalli Hansai ta ce, "Umma, don Allah ki ba wa Zainab haƙuri, ki ce mata na mata alƙawari zan aiko mata da wasiƙa idan na samu masauki mai kyau." Hansai ta ce, "Kar ki damu Juwairiya, zan isar da saƙonki." Ta ƙofar baya suka fice inda suka tarar da motar Khalid tare da wasu maza guda biyu. Juwairiya na kuka shaɓe-shaɓe ta yi bankwana da iyayenta, ta yi bankwana da masarautar Daura baki ɗaya.
To masu sauraro, a halin yanzu fa labari zai bar Daura. Amma ba wai zai bar Daura kwata-kwata ba ne, za mu fita daga Daura ne domin mu je mu nemo asalin Juwairiya kafin kuma labari ya dawo Daura. Guda kaɗai ake ji na tashi daga shashin Gimbiya Sarayya. Umaima ta kalle ta da farin ciki. Yanzun nan wani bawa ke sanar da ni ya ga fitar su Juwairiya ta ƙofar baya, da alama ita ake warakiya. Lallai aikin malamin nan kamar yankan wuƙa yake. Allah sarki, rayuwa fa kenan. To, lallai kam aikin malam kamar yankan wuƙa ne, ko in ce aikin boka. Surayya ta gama gyara zamanta dai tana murmushi, sannan na samun nasarar da ta ce, yanzu dai na kawar da wannan shegiyar yarinya. Saura abin da ya rage min kaɗai in mallaki Sarki Jalal, kana kuma na haifa masa yarima mai jiran mulki. Duk suka kwashe da dariyar samun nasara. A gefe guda kuwa, tunda suka hau hanya masu tafiya, Juwairiya take ta fama rusa kuka, sai dai ba ƙaramin wasu take jin ta ba a zuciyarta, ji take kamar an sauke mata wani nan nauyar katon dutse ne a kanta. Khalid ne ya numfasa ya kalle ta, ki daina kukan nan mana haka, ya isa. Juwairiya ta gyaɗa masa kai ta goge ƙwallarta, tana jin kewar ƴan uwanta da kuma amalenta. Khalid ya kalli mai tuƙa su ya ce, idan mun isa Manumfashi sai ka tsaya mu ci abinci tukunna. Juwairiya ta buga tagumi tana tunanin halin da rayuwar da take ciki da wadda ta yi yanzu, komai na rayuwarta ta ajiye a gefe. Mai rayuwa ya ajiye mata nan gaba sai Allah. Daga aikin bauta zuwa samun ‘yancinta zuwa yanzu da take kan hanyar yin hijira. Ba su iso cikin garin Zazzau ba sai da daddare sosai. Khalid na ganin haka ya wuce da ita zuwa ɓangaren sai ya bata wani ɗaki ya ce ta kwana a ciki zuwa gobe da safe. Juwairiya ta masa godiya ta shige cikin ɗaki ta sa da ƙullin kayanta. Ɗaki ne ɗan ƙarami mai matuƙar kyau, amma ya tsaru sosai, tun da take a rayuwarta ma bata taɓa kwana a cikin irinsa ba. Ajiye kayanta ta yi a gefe guda, ta miƙe ta shige ƙofar da take tunani ban ɗaki ce. Alwala ta fara yi, inda ta yi komai ta kai wajen wanke fuskanta ne ta shafo tabon da ke fuskanta, ta tsaki kawai ta ja ta ce, Allah ya kawo min lokacin da zan wanke wannan tabo ƙaryar tabon ƙaryan da ke fuskata har abada. Ta sa ruwa kawai ta wanke shi tas, sai kawai ta ji wani irin wasai a fuskarta ta alwalanta ta ɗauro. Tana shirin tada sallah ne ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa, tsoro ne ya diro mata. Muryar Khalid ta ji yana cewa, ki buɗe mana, ni ne. Ta ƙarisa ta buɗe masa ƙofar, wani faɗuwan gaba ne ya ziyarci Khalid, cike da mamaki ya nuna fuskarta. Me ya samu fuskarki? Ina taban yake? Murmushi ta ce, kai haƙuri, labari ne mai tsawo, zaka ji. Khalid ya jinjina kai, lallai akwai wani ɓoyayyen al'amari a tattare da yarinyar nan, sai kawai ya ji daɗi lokacin da Jalal ya wannan tunani. Tabbas akwai wani alaƙa tsakaninsu da amminsu. Wannan yarinya tana da alaƙa da amminsu. Nan take takardar da ke hannunsa ya miƙa mata, ga wannan abin ba shi da yawa, na san dare yayi da ƙyar mu samu abinci daga cikin gida. Juwairiya ta buɗe takardar nan, balangu ne mai zafi, ga yaji da albasa, sai kamshi yake zubawa. Murmushi kawai ta ta haɗe yawo ta ce, na gode sosai, sai da safe, Allah ya kai mu lafiya. Ta shige ɗaki ta yi sallolin da ake binta, ta jawo takardar balangun nan ta lashe leɓɓinta ta fara ci. Yaushe rabonta da ta ci irin wannan? Allah mai iko, yau ita ce da cin balangu irin wannan, inda ta ci ta ƙoshi ta yi hani'an ta kwanta. Washe gari da safe bayan fita sallar asuba ta sake komawa bacci, domin kuwa gaba ɗaya gajiya ne a jikinta. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi, Khalid ne ƙwanƙwasa, abin da ya farkar da ita kenan daga nan nauyin baccin da ya ɗauke ta da kuma daɗaɗan mafarkin Jalal da take yi. Da sauri ta miƙe tana mamakin kanta, lallai su Juwairiya an samu wuri. Ta faɗi haka da kanta take wa kanta dariya. Buɗe masa ƙofa ta yi, Khalid ya ce, ki sauri ki shirya, zan shigar da ke can cikin gida. Ta gyaɗa masa kai ta koma ciki ta yi wanka ta sake sa kayanta. Lokacin da Khalid ya dawo ta gama komai, wucewa kawai suka yi. A gefe guda ko tun da suka fito daga cikin ɓangaren Khalid ɗin nan, Juwairiya ke kallon tsarin gidan sarauta, tsari da girma na masarautar Zazzau. Tabbas masarautar Zazzau ta fi masarautar Daura. Tafiya suke ba kaɗan ba. Juwairiya sai faman kallon yadda tsarin yake, yadda bayi suke ta zirga-zirga. A zuciyarta ta ce, oh Allah, duk inda bawa yake dai ashe shi ba shi da rabo da wahala. Gani ta duk inda suka wuce sai an tsuguna an gaishe da Khalid cike da girmamawa, shi kuma yana amsa musu a sake. Ta lura ko kaɗan ba shi da girman kai, wani ɓangare na zuciyarta yana yaba masa. Yayin da kuma ta ga suka nufi wani ɓangare na daban mai girma da kyau da tsari, ya sha ado da sabon fenti. Suna shiga kuma wani makekin falo inda ta zare ido tana kallon kwalliyar da ke falon ba kaɗan ba. Ga sunan Kayan kwalliya daban-daban irin su fanteka da kwalla duk an yi jere da su, gwanin ban sha'awa. Khalid ya kalle ta ce, "Zauna mana." Ya nuna mata waje akan darduma. Wata baiwa ta fito daga wata ƙofa ta zube gaban Khalid ta kwashi gaisuwa da girmamawa. Ya jinjinar da kai kafin ya ce, "Marka, ina uwar ɗakin nan, uwar ɗakin naki take? Ita na shigo nake son gani." Marka da take kallon Zuwairiya ta ce, "Ai tana ciki, ranka shi daɗe." "To bari in sanar da ita ka shigo." Ta koma ƙofar da ta fito da saurinta. Zuwairiya ba ƙaramin tsarguwa ta yi da irin kallon da Marka ke mata ba. Suna zaune shiru kusan mintuna 10 sai gashi nan. Zuwairiya ta ji wani ƙamshin da ya dake hancinta, ta yi saurin ɗago da kanta. Taraf suka ta ci karo da fuskar Amme wadda take ƙoƙarin ƙarisowa falo cike da shiga na alfarma. Ita kuwa Amme baki ɗaya hankalinta na wajen Khalid domin bata lura da Juwairiya da take zaune a fuskar a gefe da ta tsare ta da ido ba. Cike da fara'a Amme ta ce da Khalid, "A'a, lale marhaban da mutanen ƙasar Daura, saukar yaushe?" Khalid ya yi murmushi ya gyara zamansa ya ce, "Jiya da daddare na dawo, Amme. Da fatan mun same ku lafiya." Amme ta ce, "Lafiya ƙalau, ya kuka baro mana Samirar tawa?" Khalid ya ce, "Tana nan ƙalau, sai dai baƙuwa ma da ita nake tafe." Ya nuna gefen da Juwairiya take daskare tana bin Ammi da kallo. Ammi ta juya inda ta ga Khalid na kallo, sai cin karo ta yi da fuskar da ya mugun tsorata ta sosai. Kallon kallon suka yi wa junansu ita da Juwairiya kamar wasu idanunsu zai zazzago ya faɗo ƙasa. Khalid gyara zaman sa yana kallon su yana jira ya ga yadda za ta ƙare tsakaninsu. Wayyo wayyo, to duka duka ne ma kafin nan su samu nutsuwa su ƙare kallon kallon ɗin, bari in koma Daura in ga me ke faruwa. A masarautar Daura kuwa, a lokacin da na koma Daura na samu Jalal yana nan hankalinsa a kwance saboda ya san Khalid zai kula masa da Juwairiya sosai da sosai tunda ya ɗauka masa alƙawarin hakan ɗin. Ya ja numfashi, Allah dai ya sa Juwairiya ta gano asalinta, shine kaɗai addu'arsa a gare ta, domin ko yana so ita ma ta samu farin ciki a zuciyarta. A halin yanzu yana zaune ne a cikin wani wajen shakatawarsa. Ba ƙaramin kewan Juwairiya yake yi ba. Surayya ta shigo da sallama, ko kallon inda take bai yi ba. Ta zauna kusa da shi ta narkar da murya ta ce, "Sarki na, ka yi haƙuri ka yafe min. Na san dai har yanzu kana fushi da ni, amma ba ni da niyyar haka, ba da niyyar kai ƙarar ka wajen Abba ne ba." Jalal ya ja dogon tsaki yana mamakin halin Surayya. Ta sake kwantowa jikinsa, "Ka ji sarki na, ka yi haƙuri." Jalal zuciyarsa ya ji wani irin yanayi, lallai wannan yarinya 'yan rainin hankali ce, dole ne ya hora ta da abin da ya san zai fi mata ciwo. Murmushin mugunta ya yi sannan ya kwala wa jakadiya kira, sai gashi ta shigo da sauri wajen ta ce, "Gani ranka shi daɗe, ina so ki aika min shashin Khadija a faɗa mata yau ina gayyatar ta kwana a shashina." Dam dam zuciyar Surayya ya wani irin bugu da ƙarfi, lallai wato a gabanta yake gayyatar matarsa kwana, babu wani ɗan kawaici. Jakadiya ta yi murmushi sannan ta ce, "An gama amale," ta fice. Surayya ta ja tsaki ta miƙe rai a ɓace ta bar masa wajen. Jalal ya yi dariya ya ce, "Kaɗan ma kika gani, Surayya." Zabba'u kuwa tana gefe inda ta sanar wa Zainaba tafiyar Juwairiya. Kuka sosai Zainab ta yi na kewarta, tana jin haushin rashin zuwa da ta yi bata mata sallama ba. Ta yi kuka ba kaɗan ba na kewarta, madadin a bari su yi ban kwana ma. Wasiƙoƙin da Mustapha ke aiko mata ne ta ɗauka sannan ta ja Zabba'u suka fice zuwa shashin can ta kira jakadiya. Sai ga ta da sauri ta zo wajen ta ce, "Gani ranka shi daɗe." Jalal ya ce, "Ina so ki aika min." Wayo Allah, ai na wuce nan ma, sorry sorry sorry. Suka fice zuwa lambu. Zama ta yi akan koren ciyayin da ke wajen tana sake karanta wasiƙoƙin da Mustapha ta samu domin samun nutsuwa, domin kuwa samun damuwar tafiyar Juwairiya da ta yi ta barta ne ya ragu a zuciyarta saboda wasiƙan da take karantawa. Kallon Zabba'u ta yi ta ce, "Da Allah ki samo mini kayan marmari na sha." Zabba'u ta ce, "To ranki ya daɗe." Zainab tana nan a zaune aka fara iska mai ƙarfin gaske, ga hadarin da ya haɗu sosai. Takardun nan suka barbaje a wajen nan, iska ne ya fara ɗaukan su. Ta miƙe da sauri ta fara kwashe su. Magaji ya shigo lambu domin samun sukuni a zuciyarsa. Bayan ya ji tafiyar Juwairiya a bakin Khadija, ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, domin ko ya san har abada ba zai sake ganin ta ba. Hango Zainab ya tana ta faman kwasan gudu tana bin takardun da iska ke ɗauka. Dariya sosai ta bashi, nan ko ya shiga gyalgyalewa da dariya. Zainab na jin sautin dariya ta ɗago, sai hango Magaji ta yi. Kawai ta tsaya tana kallon sa haɗe da riƙe ƙugunta ta ce, "Ya Magaji, ne kake wa dariya haka ko?" Magaji ya ƙarisa wajenta tare da faɗin, "Afuwa ranki ya daɗe."
Afuwa. Zainab ta turo baki kawai ta ci gaba da abin da take yi. Magaji ya duka shi ma ya taya ta. Sai da suka gama kwashewa duka, sai ga ruwa ya sauko kamar da bakin ƙwarya. Zainab ta rikice, gani ta yi Magaji ya cire babbar rigarsa ya zo wajenta. Da kallo take bin sa dariya. Daga wurin kuwa sama da za su ya ɗaga rigar nan sama ya mata rumfa da ita. Zainab ta zare ido tana kallon sa. Magaji ya ce, "Ya dai da kallo? Mu je da sauri domin wannan rumfar ba mai ɗorewa ba ce." Tafiya ta fara yi, tana ta yi sauri tana tafiya yana bin ta har sai da suka je shashinta, sannan ya ja birki ya tsaya yana ɗauke rigar daga kansu. Zainab ta kalle shi duk sun jike sharkaf, gani ta yana ƙoƙarin juyawa ya tafi, ta saurin kiransa, "Yaya Magaji?" Ya tsaya yana kallon ta, tace, "Mu shiga daga ciki kaɗan sha ruwan ɗumi, ka sha ruwan ɗumi mana, kar sanyi ya kama ka." Magaji ya jinjina kai domin ko ya san duk lokacin da ya sha ruwa haka to sai ya yi mura. Zainab ta shige gaba yana bin bayanta. Wajen zama ta nuna masa, ta koma ta ɗauko masa bargo mai kyau mai nauyi ta fito miƙa masa bargo ta yi. Magaji ya girgiza kai, "Da kin bar shi ƙanwata." Zainab ta turo baki, da kanta ta zibga masa bargo ta rufe shi. Zai yi magana suka ji shigowar Zabba'u. Ta kalle ta, "Ke kuma ina kika tsaya tun ɗazu da na aike ki?" Ta hau ba ta haƙuri ta ce, "Ya isa haka, je ki ka mana shayi mai zafi." Ta ce to, sannan ta fita. Magaji ya kalli Zainab ya ce, "Ke ma baki san da tafiyar ta ba ko?" Zainab ta ce, "Wace ce?" Magaji ce, "Juwairiya mana." Zainab ta kura masa ido kafin ta ce, Sai dai kawai ta bar min sallahu, duk yanda muke da ita nan wai sallahu ta bar min." Magaji ya jinjina kai, lallai kam ko Zainaba bata faɗawa ba ashe, to lallai shi kuma fa ya kenan balle shi. Zabba'u ta shigo da tire mai ruwan zafi da kayan marmari na kamshi. Zainab ta ce, "Har ruwan ma ya tsaya ne?" Zabba'u ta ce, "Eh, ranki daɗe, yayyafi dai kawai ake." Zainab ta ɗauki kofi wadda ta miƙa wa Magaji, ya sha ruwan zafi kaɗan, sai miƙewa kawai ya yi mata sallama ya tafi. Nafisa ta kalli Gimbiya Kilishi da take zaune a kilisarta. "Umma, dama ina so ne na je gida a ƙarshen satin nan domin muna da taron bikin yayana da za a yi." Kilishi ta kalli gefen da Hamza yake zaune yana ta fama da shan kankana abinsa. Ta mai da hankalinta kan Nafisa da take zaune kanta a ƙasa ta ce, "Ina tunani baki san wani irin gida kika yi aure ba ko? Duk macen da za ta yi aure a cikin gidan sarauta ba za ta fita a cikin kwanaki 7 da ɗaura aure ba. Dole sai ta ɗauki tsawon lokaci." Wayyo Allah, Nafisa bata ji daɗi ko kaɗan ba. Ita dai ta so a sai ta je bikin yayanta, gashi kuma mijin nata sai da ya ce mata ta nemi izinin mahaifiyarsa tukunna. A sanye ta miƙe ta ce, "To Umma, babu komai, bari in koma ɓangare na." Hamza ya miƙe shi ma. "To shikenan Umma, za mu tafi." Kilishi ta sakar masa murmushi. "To shikenan, Allah ya maka albarka." Suna fita kuwa Nafisa ta ja birki ta tsaya tana yi wa Hamza kallon bata ji daɗin hana ta fita da Kilishi ta yi ba. Ya yi saurin jawo hannunta tare da faɗin, Mata kenan. Ke fa kin san fitarki yayi wuri da yawa. Ki bari mana ko da wata ɗaya ki cika, na miki alƙawari zan kai ki har gidanku da kaina." Nafisa ta ƙwace hannunta, "Ba na so." Ta yi gaba ta bar shi a wajen, ya yi kufa shi ma ya bi bayanta. To wannan takaitacce abin da ke faruwa a masarautar Daura kenan. To yanzu za mu koma masarautar Zazzau kuma domin in gani. Ina ga dai sun ƙare kallon ƙurillan da suke ma juna. Ammi a hankali ta shiga tafiya ta ƙariso gaban Juwairiya. Juwairiya ta yi saurin miƙewa suka ƙare wa juna kallo. Ammi da take jin kuka yana zo mata, kuka ne ya ƙwace mata, ya aka yi haka ta faru? Ta juya ta kalli Khalid ta ce, "Khalid, babu tantama wannan jinin Fatima Zara ne. Wannan jinin Fatima ce, Fatima Zara tawa, wato Didi. Babu tantama wannan ya ɗiyar Zahra'u na ce, ɗiyar Zahra'u na ce." Ta jawo Juwairiya jikinta ta kankame ta, kuka yana ƙwace mata, kuka take sosai hani'an. Dan Allah na gode maka, Allah na gode maka da ka sada ni da jinin Fatima, Allah na gode maka da ka bayyanar min da su. Juwairiya ji take abin wani irin bambara kwai, wace ce kuma Fatima, me ya haɗinta da wannan matar da suke matuƙar kama da juna? Ammi ta ɗago tana kallon ta cike da tsantsar ƙauna ta ce, "Ina Fatima take, ina take? Ina fata dai tare kuka zo nan da ita. Ina fata Fatima ta yafe mana, wannan dalili yasa ta dawo gare mu. Dan Allah ki sanar da ni yarinya, ina mahaifiyarki take?" Juwairiya ta girgiza kai ta ce, "Tana rumfar bayi." Ammi ta tsaya ta tana kallon ta, rumfar bayi kuma?
Maimaita sunan ta yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Khalid ya saurin miƙewa ganin Juwairiya ko kaɗan bata fahimci me Ammi take faɗa ba. Hannun Ammi ya kama suka shige ɗaki. Ammi ta kalle shi, Khalid, sanar da ni me ke faruwa haka? Ina take? Ina Zahra'u take? Ina ka ganta? Khalid ya ce, Ammi, tsaya mana ki saurare ni. Ta girgiza kai ta sake kama hannunsa. Khalid, ka min bayani, ina sauraron ka. Ina ka haɗu da yarinyar can? Babu tantama ita ce diyar Fatima na ce. Ina take? Kuma me yasa ta ce min Fatima tana rumfar bayi? Bacin Fatima ba ta da haɗi da bauta a rayuwarta. Khalid ya ja numfashi ya riƙe hannun Ammi ya ce, Ammi, yarinyar can da kika gani jiya aka ‘yantar da ita daga masarautar Daura, baiwa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ammi dafe ƙirji ta tana salati, ta fashe da matsanancin kuka. Yau na shiga uku na. Dama halin da Fatima ta faɗa kenan. Khalid ya ce, Ammi, ki nutsu mana ki ji labarin da zan faɗa miki. Ammi na kuka shaɓe-shaɓe da hawaye ta gyaɗa masa kai. Khalid ya sanar wa Ammi duk takaitaccen labarin Juwairiya kamar yadda Zakadiya da Jalal suka sanar masa. Mutuwar zaune Ammi ta, tabbas Fatima ce, Zahra'u ce, wannan matar da ta haihu a rumfar bayi. Ɗiyata ce, ‘yata ce, ‘yata ce wacce ta daɗe da ɓacewa, kuma yayarka ce. Yayarka ce da muka daɗe muna neman ta. Khalid ya zaro ido tare da faɗin, yanzu kina nufin kenan Juwairiya ɗiyar yaya Zahra'u ce yayata? Zahra'u da nake ji mai martaba yana yawan faɗarta, wacce kuka saka ‘'yan farauta su nemo muku ita, wacce ta auri sarkin Kanon Dabo, wato Sarki Abu Turab, ita ce Fatima Zahra'u yayata? Ammi ta ce, ƙwarai kuwa ita ce. Khalid ya jinjina kai cike da al'ajabi. Ammi ta ce, da alama yarinyar nan bata san asalinta ba, kuma ya kamata ta san ko ita wace ce. Ya kamata mu sanar da ita mu danginta ne. Miƙewa Ammi ta fito falo inda Juwairiya take zaune, gaba ɗaya tambayoyi a zuciyarta sun cika cunkus. Ammi ta zauna a gabanta ta ce, ya sunanki? Juwairiya sunana. Ammi ta yi murmushi ta shafi gefen fuskanta. Juwairiya, kar ki yi mamakin abin da zan faɗa miki yanzu. Na san dai da idanunki kin ga irin kamannin da muke yi ni da ke. Juwairiya ta gyaɗa kai domin shine abin da ya fi damunta yanzu. Menene haɗinta da wannan matar? Ammi ta ce, to ki nutsu, ke jikata ce, ke jikata ce. Ina nufin ke jikata ce, ɗiyar ɗiyar ɗiyata Fatima Zahra'u wacce ta ɓace shekaru masu yawa da suka gabata. Gaban Juwairiya yanke wani mugun faɗuwa ya bada wani irin ras ras. Muryar ta na rawa ta ce, amma ni iyayena suna can Daura kuma mu bayi ne. Ammi ta girgiza kai ta ce, ba bayi ba ne ku. Ta kalli Khalid ta ce, yanzu nan Khalid ya sanar da ni yanda iyayenki suka yi da kuma iyayenki na can ɗin suka yi da yadda sanadiyar haɗuwarki da su ya zo. Juwairiya ta zaro ido cike da tsantsar mamaki ta ce, su suka same ni? Ban gane suka same ni ba. Ta fara girgiza kai tare da tsoron, ni fa umma na ba tsinta ta yi ba, haihuwa ta ta yi da kanta. Ammi ta kama hannunta ta ce, ki kwantar da hankalinki. Ammi nan take ta yi kiran Marka, sai gashi ta shigo. Ki je ki ɗauko mini zanen hoton Zahra'un nan a ciki. Marka ta wuce uwar ɗaki, nan take gashi ta fito da wata takarda ta miƙa wa Ammi ita. Ammi ta amsa ta buɗe ta miƙa wa Juwairiya. Juwairiya jikinta na mugun rawa ta amshi takarda ta ƙura wa zanen matar da ke jiki ido. Wani abu ne ta ji ya tsargu har zuwa zuciyarta, tabbas wannan matan tana da alaƙa da ita, tabbas su Hansai ba su suka haife ta ba, ba su suka yi haihuwarta ba, me yasa suka ɓoye mata? Sai ta tuno da wani lokaci ummanta da ta samu wani saɓani da Laure, ta ji Laure na cewa, kin manta da ba ke kaɗai ba ce kike da iko da ita? Idan baki so asirin da muka daɗe da ɓoyewa ya tono, to ki daina nuna min iyakata akan Juwairiya, tunda mu dukanmu mu muka tsince ta ba ke kaɗai ba. Kuka ta shiga yi sosai tana tuno da lokacin da ta yi da su Hansai, wato ashe ba su ne iyayenta na asali ba. Ammi ta rungume ta tana kuka sosai, ta ji baƙin cikin hukuncin da aka yanke wa Fatima, gashi yanzu ta tafi ta bar su har abada, ɗiyarta kuma ta ƙare a matsayin baiwa. Sai da suka yi kuka mai isar su sun shafe lokaci kafin Ammi cike da tausayawa na rayuwar da Juwairiya ta shiga ta ce, ki zauna a shashi na zuwa gobe, kakan.
Kafin kakanki mai martaba ya dawo daga tafiya, za mu sanar da ke labarin iyayenki. Juwairiya ta jinjinar da kai kawai domin gani take yi kamar a mafarki ne. A gefe guda kuwa sai da Ammi ta ɓata lokaci tana kuka sosai. Ita ma yarinya Juwairiya sai da ta yi kuka sannan ta kama hannunta suka yi ɗaki. Markace tare da wata baiwa, Ammi ta ce, "Da fatan kin haɗa mai ruwan." Marka ta ce, "An yanda kika ce, ranki shi daɗe." Ammi ta kalli Juwairiya daga sama har ƙasa kafin ta ce, "Ki tuɓe kayanki." Juwairiya ta yi saurin kallon ta da jajayen idanunta. Ammi ta ce, "Ki tuɓe mu shige banɗaki domin ki wanka. Jinin sarauta ce ke." Juwairiya ta ce a sanye, "Ai na yi wanka ɗazu." Ammi ta ce, "Ba wannan wankan zaki ba yanzu. Wanka ne da zan yi miki domin na goge duk wani dattin bauta da ke cikin jikinki. A halin yanzu kin dawo mahaifarki." Juwairiya ta yi kasake tana kallon Ammi. Marka ta murmusa ta ce, "Ina tunani kunyar mu take ji, uwar ɗakina, bari mu ba ku waje." Marka ta jawo ɗaya baiwar suka yi waje. Ammi da kanta ta shiga cirewa Juwairiya kayan jikinta. Juwairiya rintsa ido ta yi gam tana mamakin abin da Ammi ke mata. Babu ko kunya ta tuɓe ta tas, sai yar shimi kaɗai ta bar mata a jikinta. Banɗaki ta shigar da ita, ta umarce ta da ta shige bahon wanka sannan wadda ke cike da ruwa mai ƙamshi. Girma da kunyan Ammi ne suka gama rufe ta. Bayan sun gama ta gama mata wanka, take jin ƙaunarta har ranta, bata mata musu ba. Ammi da kanta ta wanke Juwairiya tana bata labarin da ya danganci masarautar su. Juwairiya gaba ɗaya zai ta kamar a mafarki. Ta sha mamaki sosai gani an yi mata wanka, wanka kala ɗaiɗai ya fi kala, an mata wanka ya kai kala bakwai. Wani irin press ta yi da ita, take kuwa fatar jikinta ya canza, ta wanku ba kaɗan ba. Fatar ta yayi wani irin haske, gashin kanta sai baza kamshi yake. Tana fitowa daga bahon wankan nan ko Ammi ta naɗe ta cikin wani bargo mai kauri ta saka. Marka ta ɗauke ta cak, dama ba nauyi take da shi ba. Ba a dire ta ko ina ba sai kan gadon Ammi aka ajiye ta. Ammi ta kalli Marka, "Ki je can maɗinka wajen telolin nan ki faɗa musu ina so a yi wa Juwairiya kaya yanzun nan na sarauta." Marka ta ce, "An gama, ranki shi daɗe." Ta juya ta fice. Yayin da Ammi ta zauna gefen Juwairiya ta haɗa mata mayuka mayuka masu daɗin ƙamshi ta ɗauko ta haɗa mata. "Ina so ki daina jin kunya ta, Juwairiya, ni fa kakarki ce, babu wata kunya tsakanin mu, na gaya miki." Juwairiya ta gyaɗa kai tana murmushi. Sallamar wasu 'yan mata guda biyu ne ya katse su. Ammi na jin muryar su ta ce, "Ku shigo daga ciki, 'yan mata na. An taso daga makarantar ne." 'Yan matan suka shigo ciki. Ammi, kin san ko maganar su ta katse musu ne a makoshin su ganin Juwairiya da suka yi kan gadon ammin su. Kallon kallon suka shiga yi wa junan su, a tare suka ce, "Ammi, ina kika samo mai kama da ke haka?" Kai, Ammi ta yi dariya ta ce, "Diyar ku ce fa." Cike da murna suka haye kan gadon, su ma suna murna suka sa Juwairiya a tsakiya. Juwairiya kallo kawai take bin su da shi, farare ne kamar Ammi, daga ganin su zaka gane cewar 'yan biyu ne da suke kama da juna. Ammi na dariya ta ce, "Juwairiya, waɗannan su ne autana, wannan Hassana, wannan kuma Husaina." Juwairiya ta bi su da kallo. Hassana ta shafa fuskar Juwairiya, "Diyarmu na kama da Ammi sosai." Husaina ta ce, "Sosai ma kuwa." Ammi ta miƙe tare da faɗin, "To ku shirya min jikata, na bar ku da wannan aiki. Wuƙa da nama na hannunku." Murna suka yi sosai ba kaɗan ba. Ammi ta fice tana sanar masu Marka a kawo wa Juwairiya kaya. Sun gama shiryawa Juwairiya, sun gama shirya ta cikin kaya na alfarma, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ba zan iya ce muku kamar an canza mana Juwairiya ba kam, idan dai na ce muku an canza mata ma, an canza ta ma ban yi laifi ba, domin gaba ɗaya kamar ba Juwairiya baiwar rumfar bayi ba. Jama'ar gida ne suka fara shigowa ganinta. Ana ta taya Ammi murna da dawowarta. Ammi kan baki har kunne take jinta. Hassana da Husaina kuwa suna makale da ita. Khalid ma sai da ya shigo inda ya ware ido yana kallon Juwairiya ya ce, "Ammi, wace ce ne wannan kam?" Ammi ta yi dariya ta ce, "Diyarka ce mana." Hassana ta ce, "Ya Khalid, kaga yadda Juwairiya take kama da ammin mu ko?" Khalid ya yi dariya kawai ya ce, "Na gani, sarkin surutu." Juwairiya ta ɗago tana kallon Khalid, wai dama wannan mutumin kawunta ne kenan. Khalid ya kashe mata ido, "Ya aka yi, kina mamaki ne?" Juwairiya ta ce, "Gani nake kamar a mafarki." Ammi ta kama hannunta ta ce, "To ba mafarki kike ba Juwairiya, duk abin da ke faruwa da ke a yanzu da gaske ne, gasken gaske." Juwairiya ta yi murmushi cike da farin ciki, lallai dole ta gode wa Allah da ya bayyanar mata da asalinta. Wannan kenan.
Har yanzu muna nan a littafin Rumfar Bayi, littafi na 8, inda kuma mun zo matakin ƙarshe, zangon ƙarshe, babin ƙarshe, shafin ƙarshe, kuma a layin ƙarshe. To wannan takaitacce kenan. A gefe guda, a gurguje dai ba tare da ɓata lokaci ba, washe gari ko mai martaba Sarkin Zazzau ya dawo daga tafiyarsa na sada zumuncin da ya tafi. Labari mai daɗi ne da ya riske shi na bayyanar ɗiyar Zahra'u. Bai ma san wani farin ciki zai ba a yanzu, bai ɓata lokaci ba kawai ya sa aka yi. Mai martaba ya rasa wani irin farin ciki zai yi, tare take ya sa aka mai iso wajen Ammi. Daɗi sosai za ta ga kakanta kuma mahaifin ummanta na gaskiya. Sun tarar da shi a zaune a saman kujeransa ta ƙarfe a ɗakinsa. Tsoho ne da shi da zai iya kai kimanin shekara 80, amma ba za ka taɓa cewar mijin Ammi ba ne, domin ko ta fi shi jikin yarinta sosai, tunda dai ya girme ta sosai nesa ba kusa ba. Tunda suka shigo cikin ɗakin, sarki ya ƙura wa Juwairiya ido yana kallon ta cike da al'ajabi. Tabbas wannan jinin ɗiyar Zahra'u ce, jinin ɗiyarsa Zahra'u ce. Da hannu ya mata alamar da ta je gare shi. Ammi Juwairiya ta kalla, ta gyaɗa mata kai cike da jin wani yanayi na farin ciki, ta ce, "Ki je Juwairiya, kakanki ne." Ta taka zuwa gabansa, sannan ta duka ƙasa ta gaida shi da girmamawa. Hawaye ne suka cika masa ido. Sai a yanzu yake mugun da na sani na abin da ya aikata wa ɗiyarsa na cikinsa. Daga nan ya fara shafa kanta, hawaye yana zuba ba kaɗan ba. Ya ce, "Asma'u," wato Ammi kenan, "ina godiya ga Allah, ina ƙara godewa Allah da ya bayyanar mana da jinin Fatima muka ganta tun da sauran numfashinmu a duniyar nan. Ina mai matuƙar farin ciki sosai da na samu ganawa da ke yarinya." Ya faɗi haka tare da ɗago kan Juwairiya, hawaye take sosai. Ita ma Ammi ta zauna tana faɗin. An sanar ma sarki labarin, a sanar wa sarki labarin Juwairiya duka yanzu. Ba da ɓata lokaci ba kuwa aka sanar wa sarki labari. Farin ciki cike da godiya wa Allah yake yi. Lokaci guda kuwa yayi lokacin da za mu sanar wa Juwairiya labarin mahaifiyarta. Mai martaba ya gyaɗa kai cike da takaicin rashin Zahra'u da suka yi, ya ce, "Haƙiƙa dole ne mu sanar da ke wace ce Fatima, wato Zahra'u a taƙaice mahaifiyarki." Masarautar Zazzau a shekarun baya da suka gabata, Zahra'u ita ce ɗiya ta farko da Ammi ta fara haifa tun bayan aurensu da mai martaba. Zahra'u ta kasance yarinya ce mai sauƙin kai da tausayi, ga sauƙin hali, gashi ba ta da yanayi na hayaniya ko kaɗan, ba za ka taɓa jinta ta yi hayaniya ko gardama da wani ba. Ta taso cikin so da ƙauna na mutane da dama a masarautar nan, domin kuwa ko ina a masarautar nan idan ta shiga ana ji da ita. Tun tana ƙaramar ta babu wadda baya son ta. Zahra'u na da shekara 7 manema aurenta suka yi yawa ba kaɗan ba, tun daga kan 'ya'yan 'yan uwanmu har zuwa kan 'ya'yan masu kuɗi, 'ya'yan masu sarauta a ƙasarmu. Haka zalika ba ƙaramin tashin hankali ya saka mu ba, domin kuwa mun yi wa Zahra'u alƙawari za mu zaɓa mata mijin da za mu ba ta dama ta zaɓi mijin da za ta aura ne da kanta. A wannan lokaci ne kuma na yarda na lura da ita. Aure ba a gabanta yake ba, karatun da ta sa a gaba shi take buƙatar yi. Ana cikin haka sai muka riski ziyara, muka tafi ziyara zuwa garin Kanon Dabo, wurin sarkin Kanon Dabo lokacin ɗaurin auren, inda muka je garin Kanon Dabo ɗaurin auren Garba. Mai martaba ne ya kiran duk iyalansa domin gabatar da su ga sarki Abu Turab. Duk aka hallara a babban falon mai martaba domin gaisawa da babban baƙonsa. Amma banda Zahra'u wacce take ɓangaren kakanta suna shan hira. Marka ne na aika domin ta sanar da ita neman gaggawan da mahaifinsu ke mata. Zabba'u da gudunta ta shiga falo ta sanar da ita, kallo ya koma kanta. Lokaci guda kuwa ta shiga zuciyar sarki Abu Turab farar ɗaya. Bayan gama gaisawa ne sarki duk muka tashi muka fice muka ba su waje. Ya kalli mai martaba ya ce, "Takawar ka lafiya, duk waɗannan 'yan matan yaranka ne?" Mai martaba ya gyaɗa kai ya ce, "Duk yarana ne, ni na haife su, amma Zahra'u ce ƙarama daga cikinsu, duk da ta fi su girman jiki." Sarki Abu Turab ya jinjinar da kai kafin ya sallama da mai martaba suka kama hanya. Sati ɗaya da zuwa ziyara sai ga Waziri da Wambai sun zo sun sauka a ƙasar Zazzau. Mun yi matuƙar mamakin ganin su, domin ko ba su aiko mana da wasiƙar suna zuwa ba, bare mu yi musu abu. Mai martaba ya sa aka yi musu tarba mai matuƙar kyau, suka ci suka sha kafin a sake zama domin gaisawa. To alhamdulillah.
Duka duka ina ga kaman a nan zan dakata a cikin littafi na 8. Domin jin me ya kawo Waziri da Wambai, sai ku garzaya zuwa littafi na gaba cikin littafin Rumfar Bayi, littafi na 9, domin jin cikakken labarin. A madadin marubuciyar littafin da kuma wadda ya ɗau nauyinsa, wato Ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake muku fatan alkhairi da kuma fatan kasancewar cikin ƙoshin lafiya. Haka zalika kuma kar ku manta fa wannan littafi sadaukarwa ne ga Maman Yusuf kuma tukuici ne gare ta. A huta lafiya.